Allahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa cikin tawalu da kaskantar da kai sun tabbata ga Allah mai karamci, mai yawan kyauta ga bayinsa tabaraka wa ta'ala, wanda ke faɗi akan girman daren Lailatul Qadri. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi yana cewa harufan nan guda uku hami, harufan nan guda biyu hamim, da suke nuni akan wato mu'ujizar Alƙur'ani, wanda babu wanda zai iya wato ƙalubalantar wannan. Allah ya ce ya rantse da littafin nan wanda yake a bayyane mai kuma bayyana komai daki-daki. Ya ce haƙiƙa mun saukar da Alƙur'ani a daren nan wanda yake mai albarka, lalle mu mun kasance masu gargaɗi ne cikin wannan daren, daren Lailatul Qadri ake wato fayyace dukkan wani al'amari da Allah ya yi hukunci da shi na wato ƙaddarar bayi, wato akan ciro shi ga Lawhul Mahfuz a ba wato mala'iku. A nan ake rubuta arziki, ake rubuta lafiya, ake rubutawa a cikin wannan wato dare wanda za a fayyace shi a ba wato mala'iku, wato har cewa wani farkon shekarar nan zai yi aure kuma zai haihu, kai zai samu kuɗi ma ya gida, zai samu abubuwa masu yawa, amma kuma kafin ƙarshen shekarar ajali zai halinsa zai koma. Ko kuma wane da cuta ta ƙici ta ƙicinyewa, in Allah da Allah zai ba shi sauƙi. To wannan dare ne wanda yake mai albarka da ya kamata mu yi himma, kamar ka ce dare ne da Allah ke yin hasafi ga bayansa. To za ka bai kamata kai ka zauna ana wannan hasafin ba a same ka inda za ka samu rabo mai tsoka ba, kana wani wuri. Don haka sai a daki a wannan dare. Kuma gashi muna cikin 10 na ƙarshe ɗin, kuma har yanzu akwai shauran kwana 3 ko 4 wanda baka san a ina ne naka in daren amsa maka addu'arka da biya maka buƙatar ka suke ba. Naka sai a yi himma. Allah ya ce umarni ne da gare mu, mun kasance masu aika manzanni jin kai daga Ubangijinka, shi ne mai ji ga maganganun bayi kuma ya san yanayin wato dukkan al'amuran da suke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna da rabo. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Yana faɗi a littafinsa wanda yake bayyane kuma mai bayyanawa, lalle haƙiƙa mu mun saukar da shi ai Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr. Kuma wa ya sanar da kai ya Annabi Muhammad mecece martabar daren Lailatul Qadr, meye matsayin Lailatul Qadr, meye girman Lailatul Qadr? To Lailatul Qadr ɗin nan wato samun dama a ibada a ciki yafi a yi ibada cikin watanni 1000 lada shekaru 100 ba kaɗan, ma'ana shekara ɗaya ɗaya har 83 da kuma wata 4 mutum zai samu wannan garaɓasa. Allah ya taimake mu. ‘Yan wa musulmi, a yanzu a shekarunka za ka iya ƙara shekarar 83, za ka iya ƙarawa a yadda kake ma yanzu, wataƙila kai ma dai kana jiran fas ne. To yadda al'amura suke, ka dage ka yi da gaske. Daka mala'iku na saukowa har da mala'ika Jibrilu a cikinsu. Aminci ne wannan daren, wato har sai alfijir ya ƙullo. Allah ya ba mu, Allah ya sa muna cikin masu rabo, Allah kuma ya ƙara mana, ya ƙara mana. Ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Bawan Allah ne kuma manzansa ne, ya kasance yakan yi matuƙar ƙoƙari ka'in da na'in, matuƙar ƙoƙari a kwanuka 10 na ƙarshe, wanda ba a gani yana ƙoƙari a duk wasu wato kwanuka na ibada, saboda darajar waɗannan darare da albarkar da ke ciki da kuma alkhairun da suke ciki. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ƙara tsira da aminci ga begen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa masu martaba da sahabbansa masu girma da kuma dukkan wanda suka kyautata koyi gare sa a zuwa ranar sakamako. Allah ya sa muna daga ciki. Yan wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, za ta kasance ne akan take kamar haka, wato 10 na ƙarshe da kuma bankwana ga watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, ko ji tsoron, ‘yan uwa musulmi masu girma, masu albarka, masu azumi, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ka sa masa mafita a cikin al'amuran da suka ƙici suka ƙici yawa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana kawo masa sauƙi a cikin al'amura. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana kankare kurakuransa kuma ya wato girmama ladansa. Tsoron Allah ɗaya daga cikin manya-manyan manufar da ta sa aka farlanta mana wannan ibada. ‘Yan uwa musulmi, lalle 10 na ƙarshe wato na watan Ramadan babu 10 wanda suke masu martabarsu da darajarsu dararensu. Saboda me? Saboda daren Lailatul Qadr. In kai maganar yini ne, to yinnan kwana 10 na wato watan Zulhijja. Amma in ka ce 10 na ƙarshe dararensu, to sai wato na 10 na ƙarshen watan Ramadan, saboda abin da ke cikinsu na daren Lailatul Qadr, wanda ibada ciki ya fi yin ibada cikin watanni 1000 lada, kamar yadda muka faɗi shekaru 83 da wata 4. Wannan shine abin da wato za a samu. Daka ɗan uwa musulmi, sai mu yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙarinmu, wallahi sai ka yi kamar da gaske, sai ka yi kamar da gaske, kana wato ƙara wato kusanta zuwa ga Allah da ibada mai yawa. Domin annabi ya ce, duk wanda ya tsaya da ibada cikin daren Lailatul Qadri, to Allah ya gafarta masa kurakuransa. Allahu akbar. Kuma dai kamar yadda faɗi ya gabata, shi ma'aiki yana ƙoƙari matuƙa a 10 na ƙarshe, ƙoƙarin da ba a taɓa ganin yana yi a wasu 10 ba in ba ƙarshen watan wato Ramadan ba. Shi ya sa ma in 10 na ƙarshe ya yi, Annabi Muhammadu an ce yakan wato ɗaura kwarjallansa, ma'ana kinaya, yakan wato nisanci iyalansa kuma wato ya raya dararen kuma ya tashi ma iyalinsa su ma don su samu rabansu. Ba irin ibadan mutum yanzu ba, kai ba ta ba baka san me take ba, ko ma ba ruwanka, kai kana ganin to kar wato kuma kaza ta ja zakara, kai baka kula da ita ba, me ta yi, kai kana kai sarkin ibada kana ta yi, to ita kuma a gida shin kana karantar da ita, shin kana gaya mata, ko kai da kaɗai kake so ka shiga? Kuma ai ka gani ranar tunda ko tafiya kai kun taho da bata, ai ka gani sai an wato sai an sallame ku. To kar ka bari da haka, kai ma sai kai himma. Allahu akbar, Allahu akbar. To yau wannan juma'a ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan wata wanda ke mai girma, watan ƙur'ani, watan imani, watan gafara, watan rahama, watan tausayi, watan kyautayi, watan alkhairori. Amincin Allah ya tabbata ga watan Ramadan. Amincin Allah ya tabbata ga watan Ramadan. Kamar jiya muke ta cewa wata shawara kaza, shawara kaza, yau kuma gashi za mu yi bankwana. Ya fara naɗa tabarmarsa, an fara shiryawa Ramadan zai yi bankwana. Babu abin da ya rage sai kwanuka kaɗan.
To haka rayuwa take, duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Kai ma kankan kana nan kana nan, wata ran sai ka ji an ce babu. To haka rayuwa take, ko zai dawo baɗi muna nan, ko ba zai dawo ba, wanda ya sani sai Allah. Haka Allah ya kaddaro rayuwa. Allah ya taimake mu ta mu cika da imani. Cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga hadithin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana cewa Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka yakan sakko zuwa saman duniya kowane dare lokacin da 1/3 dare ya shaura. Allahu akbar. Zai riƙa cewa, shin ko akwai wato mai kira a amsa masa? Akwai mai addu'a? Akwai mai addu'a a amsa masa addu'arsa? Akwai mai addu'a da yake ta ƙoƙari? Shin akwai mai addu'a don a amsa masa addu'arsa? Shin akwai mai roƙo in ji Allah a bashi? Allah ne ka roƙe shi sannan ya baka, ya baka, ya baka, ba zai dame shi ba. Akwai mai roƙo a bashi? Akwai mai neman gafara Allah ya gafarta masa? Ɗan wa musulmi, to ba a wasa, sai a himma ka ce gani nan ya Allah, mai karamci, mai jin kai, bawanka mai rauni kaskantacce, gani ya Allah, gani ya Allah, maza ka amsa. Ka tabbatar da wa'annan lokutan kana nan kana ta fafatawa, kana ta wato tuba, kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma na kana kiransa da kyawawan sunayensa, sifofinsa maɗaukaka. Yan uwa musulmi, washin akwai wata rana da san zuciyarka ta ja ka ta kada kai? Ga sunan ko da yawa. Akwai lokacin da kuka yi kokuwa da shaidan yayi kace-kace da kai, ba za ka tuna ba, ya hana ka yin kaza kaza da kaza da kaza, bayan Allah ya ce a sada zumunci, a ji tsoronsa, kar a saba masa, kai kuma ka je ka yi. Shin akwai wani rashin lafiya da ya ƙici ya ƙi cinyewa? Shin kana fama da rikita-rikitar talauci da babu babu da kunci da rasa ina za ka sa kai? Shin akwai waɗannan? To in akwai, ko ba wani ɗan adam ba tare da yana da wata buƙata ko wata damuwa ba. To ga lokaci yayi, babu lokaci mafi dacewa da zaka kai kuka zuwa ga Allah. Yan wa musulmi, yau ɗin nan tsakanin la'asar zuwa magriba ina ma ka zauna? Wallahi in kai addu'a da nutsuwa da kaskantar da kai, ba safai ake rasa wannan, balle a ce juma'a ta yau ɗin nan. Samu lokaci a je danne dannan nan na masifa da ba inda zai kai ka, da gulma ne da sharri, amma akwai danne dannan alkhairi. Amma kowannan din ajiye shi, kai ka zo ka yi, kana da wata buƙata, ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Alƙur'ani, ‘yan uwa musulmi, alƙur'ani, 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 a karanta ƙur'ani. Babu shakka duk wanda ya yi azumin watan Ramadan bai tila alƙur'ani ba, ya bar wani babban kaso na alkhairi, domin shi watan alƙur'ani ne, a watan aka saukar da shi. Dole dole ka yi ƙoƙari matuƙar iyawarka. Wani shi da ban shi da tilawa batun da ya sauka a makarantar allo. Dawo, Allah shiga batu malam, ɗauki ƙur'ani karanta, akwai sharon kwanuka, yi karatu matuƙa matuƙa. Magabata in ka je da suka yi sauka a ƙur'ani a watan Ramadan, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. In an ce maka Imamu Shafi'i cikin wani ƙaunin an ce so 60 yake sauka a watan Ramadan, bayan akwai kuma magabatan da suke sauke ya fiye da haka. Wani zai riƙa cewa ya haka zai yi? Da yake kai mutumin wannan zamanin danne-dannen ne, da zamanin kalle-kalle, da zamanin gulmace-gulmace, lokacin ka yi kamaci a banza. Saboda haka ka yi wa kanka ƙiyamun layl, babu shakka ka tashi matuƙar iyawa. Yin wannan kan ba za mu iya ba. To amma yanzu a tambaye ka, sau nawa ka yi sauka a wannan wata? Sau nawa ka yi sauka?
To gaskiya a tashi gwargwadon wato iyawa a tila alƙur'ani. Shin ga wata tambaya ɗan uwa musulmi, shin ka samu abin da aka ce dan shi ne aka farlanta azumin watan Ramadan? Shine mene? Tsoron Allah, takwa. Ka samu? Ka samu? Ba yunwar ba, ba buɗe bakin ba, kai ka samu, za ka je a jikinka. Ka samu? Ka samu ko baka samu ba? Tambayi kanka. Gaskiyarka ta ƙaru ko ƙarya? Saba alƙawarinka har a cikin kwana 10 na ƙarshen nan ƙaruwa yayi ko raguwa? Tausayinka da kyautayinka da karamcinka da yafiyarka da ji kuma a ciki a jika cewa kana tsoron Allah, ka samu? To dan wannan aka farlanta watan azumin Ramadan. Tambayi kanka, ba mai iya amsa maka wannan sai kai kanka da kanka. Naka yan wa musulmi mu dage, yan wa musulmi a tashi a dage akan sallolin dare, tun daga tarawihi ga masu yin tarawihi ko tahajjud ga masu yi. Wallahi ka dage, ka dage, iyaka iyaka hankali da 'yan wato bata alheri, in ban da dai malinta ta zama abin da ta zama. Allah ya dawo mana da malinta. Ka dubi malamai irin su malam zirke, su ne suka yi yawa cikin al'umma. Wai mutum ya tashi da ɗoyin baki ya ce wai tahajjud bid'a ce, ko ya ce tahajjud ba za a yi ba, sallan dare ba za a yi ba. Ga su nan irin wannan 'yan yada wannan rikicin suna nan suna ta yi. Rabu da su, akramakallahu, kai ka san abin da kake ji, kai ka san abin da yake damun ka, rabu da shi, rabu da shi. Rago in ba zai iya ba, rabu da shi. Wanda bai da buƙata wurin Allah, rabu da shi. Ai yana ganin ya wadatu ne ga Allah ko? To kai ka zo kai, ba yadda za a yi abin da annabi ka zo ka ce mai ƙarya ne, ba zai yi ba. Kuma wanda Allah ya hore maka sai ka yi ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, mu kiyaye salloli cikin jami'i, mu kiyaye nafilfili, mu kiyaye alkhairi. Allah muke roƙo, Allah ya ba mu daren Lailatul Qadr, Allah ya ba mu rabon wa'annan kwanuka. Allah muna roƙonka dan rahamarka ba dan halin mu ba, kar ka samu ga wanda za su yi asarar wannan kwanuka. Allah kar ka sa mu asarar wannan azumi. Allah kar ka sa mu asarar addu'o'in mu da sallolin mu da aikin alkhairin mu. Ya Allah, dama ciki ba za a rasa kuskure ba, mu masu kuskure ne. Rahamarka ta yafiya, Allah kai mana rangwame, ka yafe mana, ka karɓa mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, dan rahamarka ba dan halin mu ba. Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tsaro a wannan ƙasa, musamman arewacin ƙasar nan, Allah muna roƙonka ka yaye mana. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Ya Allah, waɗanda suke wannan mugun aika aika, Allah ka shiryar da su. Allah ka dawo musu da hankalinsu. Ya Allah, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganinsu, ka yi fata-fata da su, ka ɓadda basirarsu, ka talautar da hannayensu, ka sa su gallabi kansu da kansu. Allah ka ba mu haɗin kai da fahimtar juna da rangwame da yafiya. Ya Allah, ‘yan uwanmu bayinka da suke ƙasar Falasɗin, a zirin Gaza da shauran garuruwa, Allah ka ɗauke musu wannan yanayi, Allah ka kawo sauƙi, Allah ka yaye musu. Duk wani musulmi da yake ko'ina a faɗin duniya, Allah ka ɗauke musu, Allah ya kawo mana sauƙi. Subhana rabbika rabbil izzati.